Inda ake saka kayan ihrami domin zuwa aikin umra, bidiyo na biyu. Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin umra. Kamar yadda muka faɗa a cikin bidiyon mu na baya, akwai wasu gurare guda biyar wanda aka ayyana ga duk masu zuwa aikin umra, wanda dole ne sai mutum ya shiga ihrami kamin wuce waɗannan gurare, wanda ake kiransu da suna mikati, wanda ya hada da gurin da ake ce ma Zulhulaifa da kuma Juhfa da kuma Karnul Manazil da kuma Zata Irk da kuma Yalamlam. Wanda ya wuce waɗannan gurare da aka ayyana bai yi ihrami ba ko bai yi niyya na yin aikin umra ba, to in ya shigo garin Makka sai ya yanka hadaya kamin gyara umrarsa. Sai dai ga masu zuwa aikin umra ta hanyar jirgin sama, ba sa samun dama na tsaya ɗaya daga cikin waɗannan gurare wanda aka ayyana na mikati domin su yi niyya su saka kayan ihramin su kamin su shiga garin Makka. Sakamakon waɗannan jirage masu jigilar mahajjata daga ƙasarsu zuwa ƙasar Saudiya suna tasowa ne daga airport zuwa airport, wanda babu airport a ɗaya daga cikin waɗannan gurare na mikati, imma a sauƙi mutum a garin Makka ko kuwa sauƙi mutum a garin Madina. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani game da inda mutum zai saka kayan ihraminsa idan jirginsu zai tashi daga gida ya tsaya a airport na wani ƙasa domin hutawa ko ɗaukar sabon tafiya, abin da ake ce ma layover, zuwa ƙasar Saudi Arabia a airport na Jidda. Idan jirgin ku zai sauka a garin Jidda, to kun wuce mikati, don haka dole ne mutum sai ya yi ihrami, ya yi niyya kamin sauka a airport na garin Jidda. Don haka ana saka ihrami da kuma yin niyya ne kamin a sauka wannan airport na garin Jidda. Ana saka ihrami a lokacin da aka tsaya a ɗaya daga cikin airport na wani ƙasa domin hutawa, ko abin da ake ce ma connection flight ko transit flight ko kuwa layover. A nan ne a wannan airport na wannan ƙasa mutum zai canja kayansa ya saka kayan ihraminsa. Akwai wasu airport na wasu ƙasashe waɗanda suke da guraren da mutum zai iya shiga na canja ihrami na musamman. Idan mutum yana bin a wato Turkish Airline, akwai wasu masallatai waɗanda suke da guri musamman wanda aka ayyana na masu canja kaya su saka kayan ihrami. Amma sauran wasu airport suna da guraren sallah ko kuwa abin da ake ce ma prayer room. A nan ne mutum zai shiga iya canja kayansa ya saka kayan ihrami. Akwai kuma guraren wanka, washroom, da kuma toilet wanda mutum zai iya amfani da ita domin saka kayan ihraminsa, ya yi alwala, ya yi nafilarsa, ya kuma saka kayan ihrami, sa'an nan ya shigo cikin jirgi. Bayan mutum ya saka kayan ihraminsa wannan airport da aka tsaya na layover, daga nan za a sake shiga jirgi domin tafiya zuwa garin Jidda ta ƙasar Saudi Arabia. Kafin a sauka wannan airport na garin Jidda, mutum yana buƙatan ya yi niyya na shiga ihrami domin zuwa aikin umra kafin a sauka wannan airport na garin Jidda. Wasu jiragen da suke jigilar mahajjata daga ƙasarsu zuwa ƙasar Saudiya, musamman kamar Saudi Airline, suna sanar ma wato fasinjoji da ke cikin jirgi yanzu fa ana daidai da mikati, don haka kowa ya yi niyya. A wasu jiragen kuma babu sanarwar haka, amma suna sanarwa kan an kusa sauka a airport na garin Jidda. Da zarar mutum ya ji wannan sanarwa, a wannan dole ne mutum ya yi wannan niyya ta shiga ihrami domin zuwa aikin umra. Zai yi wannan niyya ta hanyar furtawa da baki. Idan mutum baya fahimtar waɗannan sanarwa ta ma'aikatan cikin jirgi game da abin da ya shafi mikati da kuma lokacin sauka airport na garin Jidda, ko kuwa mutum yana tsoron idan ya shiga cikin jirgi in an fara tafiya zai yi bacci kafin a sauka wannan airport ta garin Jidda, mutum zai yi niyya ya shiga ihrami bayan an tashi a cikin jirgi da wasu awanni kafin a sauka garin Jidda, ko kuwa idan ya rage sauran wasu mintuna kamin a sauka a wannan airport na garin Jidda, sai mutum ya yi niyyarsa ya fara talbiya Kafin a sauka a airport na garin Jidda. A taƙaice, wannan shine bayani game da inda mutum zai saka kayan ihraminsa idan jirginsu zai tashi daga gida ya tsaya airport na wani ƙasa domin abin da ake ce ma layover, sa'annan sake ɗaukan sabon tafiya zuwa airport na garin Jidda. Yana da kyau mutum ya saka kayan ihraminsa a cikin jakar hannu wanda ake shiga cikin jirgi da ita, wanda zai zama masa hanya mai sauƙi wajen cirewa airport da aka sauka domin saka wannan kaya ta ihrami. Domin idan mutum ya saka wannan kayan ihrami a jakar da aka saka a bayan jirgi, babban jaka, to fa ba zai samu wannan jaka ɗin ba har sai ya sauka a garin Jidda, wanda hakan zai sa ba zai samu ya sa wannan kayan ihrami a airport da za a tsaya ba. Za ku iya bin shirye-shiryen Hausali game da tafiya zuwa aikin umra ta hanyar social media handles namu kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @HausaliUmrah.